US Congressman ya ce Iran suna yaudaran su da tsoffin missile, sai sun harba tsoffin missile, sai air defense ɗinsu ya rage ƙarfi. Bayan ya rage ƙarfi, sai su yi amfani da sabbin missile wurin kai hari inda ake so, kuma harinsu yana nasara. In fact, sun yi korafin cewa air defense system nasu yanzu ya raunata, wato ƙarfin shi yana raguwa wurin Iran suna amfani da wani dabaran yaƙi. Abinda Iran suke amfani da shi shine Iran suna harba, farko abinda Iran suke fara yi shine sai su harba tsoffin missile. Idan sun harba tsoffin missile, sai air defense system ya ringa kaɗo tsoffin missile, ashe an harbo sabbin missile wanda ba sani ba. Shi kuma sabbin missile yana daga Iran zuwa Jordan, instead of da sai ya yi kusan minti 20 yake zuwa kamar yadda tsoffin missile yake zuwa, shi kuma sabon missile yana zuwa minti 5 zuwa 7. To sai ka ga inda ake so ya je, shi wannan sabbin missile yana zuwa. Shi yasa harin da Iran ta kai ƙasan Jordan ya tada hankalin ƙasan Amerika matuƙa. Amerika hankalinsu ya tashi. Ta yaya hankalinsu ya tashi? Shine wannan sensitive area inda sojojinsu suke ɓoye, a nan ne aka kai hari. Bayan an kai hari kuma, sai aka yi nasarar kashe sojojinsu. Ƙasan Amerika sun ce an kashe sojojinsu guda biyu, an raunata guda ɗaya. Ƙarya ne, wannan ba gaskiya ba ne. An ce kusan sojojinsu kusan gaba ɗaya suna cikin wannan ɗaki ɗin inda Amerika ta harba, inda Iran ta harbo missile ya shigo wannan ɗaki. Kuma missile ɗin a cikin ƙaramin zango ya taho ƙasan Jordan, ya zo ya kai hari, ya kashe musu sojoji da yawa. Hankalin Donald Trump ya tashi, inda Donald Trump ya ce bai ji daɗi ba, hankalinsa ya tashi, ya ce bai yi tsammanin haka zai faru da su ba. Ya ce wanda suka ba da sadakar da ransu kuma an kashe sojojin ƙasar Amerika, hankalinsu ya tashi. US Congressman ya ce suna tunanin cewa ƙasar Rasha da ƙasar China ne suka ba wa ƙasar Iran technology na fasahan gano inda sojojin suke da kuma precise target inda aka kai target din. Ya ce abokanan gabansu number one ba kamar China, saboda China ne take ba da bayanan sirri wa ƙasan Iran, wato wani ilimi yanda za su kai hari din. Wato the truth of the matter shine China da Rasha bata ba wa ƙasan Iran a precise target inda za su kai hari ba. Iran sun gano inda za su kai hari, sai dai ko su ɗin US suna so su yi diversifying ɗin attention ɗin mutane saboda su ɗauka cewa fa Iran tana samun information. Bayan an yi nasara a kansu, an kai musu hari, an kashe sojojinsu, yanzu suna so su canja narrative din, su canja bayanin cewa ai ƙasar Rasha ne da China suka ba bayanan sirri wa ƙasar Iran, har ma Iran suka yi nasarar kai musu hari a sansanin sojansu na Al-Azraq da ke ƙasan Jordan, kuma ya sanadiyan kashe sojojinsu da yawa. Suna so su canja tunanin mutane, su ce a ai Rasha ne, sai su fara magana da Rasha. In fact, abinda Amerika suke shi ne, duk lokacin da za su dakata da yaƙi, to za su fara zargin wayansu ƙasashe, sai suke na su dakata, sai su je su ƙara shiri. Yanzu na samu labarin cewa ƙasar Amerika harin da ta kai jiya ta ce is over, ya isa haka. Yanzu abin da Amerika take so ta yi, ko da a ce ƙasar Iran ba ta yi ta tattauna ba, to za su koma su ɗan ja baya kwana 2 ba su kai hari ba. Kwana 2 nan ba wai ba sa so su kai hari ba ne, a'a, za su je su yi regrouping, za su je su yi sabon shiri saboda su ƙara kai hari ƙasar Iran. Iran ta riga ta fahimta, shi yasa wannan karon Iran ta fito fili ta ce ba za a yi tattaunawa ba, kuma ba za su yi tattaunawa ba, saboda sun gane cewa ƙasan Amerika suna amfani da tattaunawa ne wurin shirin kai musu wani sabon hari ko kuma wani shiri na ƙoƙarin ina ne za su kai hari. Su suna tattaunawa, su kuma suna duba ina ne za su kai hari. Shine wannan tattaunawa, suna amfani da tattaunawa ne wurin shiri, sabon shiri, kamar yadda ƙasan Iran suka faɗi. So don haka sun ce ba za su ƙara tattaunawa da su ba. Allah samu dace.
Ƙasar Iran ta ce muddin Amurka ta kai hari kan ma'aikatan wutar lantarki da ruwan sha a birnin Tehran da sauran manyan birane irin su Qom da su Mashhad, to za ta kai ma babban filin jirgi da tashi na Dubai da Abu Dhabi da Fujairah da kuma gaɓar ruwansu da ke dakon mai, gaba ɗaya sai ta babbake ƙasan. Wanda rundunar sojan ƙasar Iran ɗin ta ce kusan kashi 90 na wa'innan ƙadarorin mallakin Amurka ne, kuma they are legitimate target. Za mu kallo, abubuwa fa sun canza. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan muna sai da data mai arha, data mai karko, mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Shugaba Trump baya jin kira, yana barna na lalata gadoji a Iran.
Ita kuma Iran tana kai sansanonin sojan Amurka hari. Mai magana da yawun ma'aikatan harkokin wajen Iran, Ismail Baghaei, ya ce ba su da zaɓi illa in an taɓa musu abu su taɓa irin wannan abin. Haka ma Alƙur'ani ya ce in an ma kai daidai abin da aka yi maka. Shi yasa tun da babu ƙasa ta duniya ko ta hukuma da za ta dakatar da shugaba Trump, to su za su iya dakatar da shi, za su ɗaukan ma kansu hukunci, za su yi abin da ya dace. A halin yanzu yankin Gabas ta Tsakiya ta rincaɓe gaba ɗaya, ƙasashen sun rasa yanda za su yi. Ana kashe sojojin Amurka, ana kai hare-hare kan sansanonin Amurka, Amurka kuma tana kai hari kan tituna da gadoji na Iran. Tit for tat. Yanzu sun ce za su ci gaba da kai hare-hare kan kadarori na Amurka da ke ƙasashen Larabawa nan a yankin Gabas ta Tsakiya. Ƙasar Jordan, ƙasar Kuwait, ƙasar Bahrain, wurare da dama na Amurka na ci da wuta, sansanonin sojin Amurka. Bayanan da muka samu ma, shugaba Trump ya ce a buɗe ƙofar wuta.
A ƙasar Amerika tana ci gaba da tafka asara da tarin da na sani a ci gaba da yaƙi da Iran. Saboda in ba manta ba, tun farko ƙasar Amurka ta shiga yaƙi ne da ƙasar Iran da zumman ta zo ta mata kwab ɗaya, irin a yadda ta ɗauki yaƙin, idan ma ya mata tsayi shine sati 2 kacal, saboda ta zo da niyan ta kashe shugabannin Iran. Saboda da ta kashe shugabannin nan, to tunaninta kuma next ragamar ƙasar zai dawo hannunta, sai wanda ta ga dama ta ɗora, wanda zai mata biyayya yadda take so. So tana zuwa kamar yadda ta tsara, ta kashe manya-manyan shugabannin Iran. Amma me ya biyo baya? Sai ya zama cewa wa'anda suka yi ta ƙoba a ƙasar sai ya zama kaman an kauda misali ruwan ɗumi ne an kawo tafashashe. Sai ya zama wanda suka yi ta ƙoba sai ya zama kawai sun fi wa'ancan zafi, sun fi su misali zafin rai da kuma zumman yaƙi da kuma irin wannan sadaukarwa da aka san Iran da shi. Sai ya zama cewa wanda suka karɓa su suke fitowa da muraran ɗin sadaukarwan, ba wani sassauci ko kaɗan. Aka kuma dawowa yaƙi ne nan ma babu sauƙi. Amerika ta dinga neman sulhu ta ko ta ina, lallai lallai a zo a zauna. Gashi an kuma dawowa na uku, wanda a na ukun nan a tunaninsu kamar ai Iran ta yi laushi, saboda aka zo mata da wannan taron dangin na waye-waye, aka haɗe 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 haɗe, aka kuma dawowa. Still dai sai ga Iran tana fito da sababbin makamai irin wa'anda ma ba a santa da shi a baya ba. To daga ɓangaren Amerika kuma, wannan abubuwa da suka faffaru a cikin wa'annan watanni da aka ɗiba ana yaƙi da Iran, wato wannan abubuwa sai suka zama wani babban asara ga ƙasar Amerika, asara kuma na kima da daraja da mutunci da kuɗaɗe da duk wani loyalty nasu. Sai suna ganin cewa like duk wannan zuzuta kansu da suke da superpower kamar ba ma su kai gurin ba. Wallahi Amerika, ƙasashe da yawa sun raina ta, sun kuma janye da yi mata biyayyen da suke yi mata a baya. So saboda haka wannan kaɗai ya kamata ka kalla kasancewa ta Iran ƙasa ce wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala yake dafa mata domin kawo ƙarshen mulkin zalunci na kama karya irin na ƙasar Amerika. So za mu ci gaba da wannan bidiyon ne zuwa an jima, za ka kawo muku ɗan ci gaban bayanan. Da fatan Allah ya ƙara ɗaukaka Musulunci da musulmai, Allah ya ƙasƙantar da kafirci da kafirai da kuma masu goyon bayan kafiran.
Gaskiya Jamhuriyar Musulunci abin tsoro ne. Duk wanda bai kalli bidiyon nan ba, gaskiya ina ma bakin ciki kuma ina ma jaje in dai baka kallon faɗace faɗacen Amurka da Iran da ke faruwa a Gabas ta Tsakiya. Wallahi sojojin Amurka sun shiga uku, sun takali rigimar da ta fi ƙarfinsu. Na rantse muku da girman Allah, rigimar ta fi ƙarfinsu. Akwai bidiyo da zan sa muku ku ga yadda irin missiles, makami mai linzami na Iran, idan ta harbo yake wurwuce interceptors ba.
Interceptors mugun tsada ne da su fa, waɗanda sojojin Amurka ne suke harbo su su kauda makami mai linzami idan Iran ta harbo sansanin su. Wallahi kaf cikin su wayannan duk tsadar wannan makamin na kai interceptors ɗin wanda duk guda ɗaya kai kusan dala miliyan 4, wanda shi makamin shi irin wanda take harba kwatar bai fi dala 30,000 ba. Wallahi haka za ku ga zo yana wuce su duk tsadar su, kuma ya zo ya ragargaji inda suke. Zan sa muku bidiyon a Telegram ɗina, ba zan iya ɗora muku bidiyon a kan nan ɗina ba. Ku shiga Telegram channel ɗina ku sha kallo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, Jamhuriyar Musulunci tana ragargaza. Na rantsi da girman Allah tana ragargaza. A jiya, a harin jiya da suka yi, sun kashe kusan sojojin Amurka kusan guda biyar. Yau kuma a wannan harin da suka kai, wanda ni kaina irin yanayin tafiyar missile ɗin nan, wallahi ban taɓa jin jikina yana tsuma ba sai da na kalli irin tafiyar wannan missile ɗin nan. Da ta ce ta canza salon yaƙi, da gaske take ta canza salon yaƙi. Akwai wata sanarwa ma ɗazu da ya fito ya ce shi fa yanzu ba ya rasa ma yadda zai yi ba, saboda yana magana cewa suna rigima ko suna yaƙi da al'ummar da sun fi ƙarfinsu, suna su suke canza salon da Iran ta canja. In a TikTok kake, ka shiga bio ɗina, ka shiga Telegram channel ɗina, za ka ga bidiyo a nan. Zan dinga samun ku duk bidiyon yaƙi da ake yi, kuma update duk bacin awa 1 ina sawa. In kuma a Instagram kake, shi ma ka shiga bio ɗina, cikin profile ɗina za ka shi ma link ɗina Telegram, sai ka shiga kai join, za ka sha kallo malam.
Wato shugaban ƙasar Amerika Donald J. Trump ya ba da umarnin cewa a buɗe ma ƙasar Iran ƙofofin jahannama a daren da ya gabata. Sakamakon wato har-haren da ƙasar Iran, munanan har-haren da ta kai cikin ƙasar Jordan, wanda waɗannan har-haren da ƙasar Iran ta kai ya yi sanadin wato mutuwar sojojin ƙasar Amerika guda biyu, a cewar wato ainihin hukumomin ƙasar Amerika. A adadin dai mutanen da suka tabbatar cewa sun mutu kenan a wannan harin da ƙasar Iran ta kai ƙasar Jordan. Inda idan kuka duba cikin wannan bidiyo za ku ga daidai lokacin da wato wannan missile ɗin ya sauka, wanda wannan missile sauka shi ita ta yi sanadin mutuwar waɗannan wato ainihin sojoji waɗanda ake cewa sun rasa ransu a cikin wannan ƙasa ta wato ainihin Jordan a hare-haren da ƙasar Iran ta kawo. Ku dai duba ku gani da kyau lokacin da shi wannan missile ɗin yake sauka a wannan wato ainihin Al-Muwaffaq Air Base ta Amerika da ke ƙasar Jordan. Wannan shine daidai lokacin. A yayin da dai bayan wannan umarni da ya bayar shi shugaban ƙasar Amerika, lalle sojojin ƙasar Amerika sun kai har-hare cikin ƙasar Iran, inda har yanzu dai wato duniya dai ko in ce labarai ba su gama tabbata akan abubuwan da suka faru a wannan har-hare da ita ƙasar Amerika ta kai ƙasar Iran a wannan daren da ya gabata ba. Amma dai ga dukkanin alamu ba wasu har-hare ba ne waɗanda suka yi muni sosai, shi yasa ma baka ga ana yayata abun ba kamar yadda har-haren da ake kaiwa kwanakin baya, domin inda sun yi wani abun nan to da yanzu kaga ko ina ya ɗauka. Amma dai lalle tabbas ya ba da wannan umarnin a kai har-hare, kuma wato an kai ɗin. Amma kuma yanzu ƙasar Amerika cikin ƙasar Iran ma ina ne za ta hara? Ina ne za ta hara? Babu wani wato ainihin takamaimai wajen da wato sojojin Amerika za su je su kai hari wanda ya danganci military site na ƙasar Iran, inda wai kayan aikinta suke ko kayan yaƙi da sauransu inda suke. Babu wani takamaiman wajen da ita ƙasar Amerika za ta je ta kai hari, tun daga baki ɗaya na Iran mafi yawanci suna cikin ƙarƙashin ƙasa ne. Shi yasa kuka ga a kwanan nan har-haren sun fara shafar wato ainihin a civilian abun nan infrastructure, abubuwan da civilian suke amfani da su. Shine kuka ga shi shugaban ƙasar Amerika ya fara wato magana kai hari kan gadoji, wato hanyoyin jirgin ƙasa, a ɓangaren wutar lantarki da sauransu. Domin mai military target ɗin Iran ba fa zai wato taɓu ba, a ƙarƙashin ƙasa yake. Tunda a kullum kuna kai musu hare-haren, amma kuma a kullum su ma ƙara kaiwa suke. Sai suka yi tunanin daga ina wato makaman suke fitowa. Makamai suna cikin ƙarƙashin ƙasa na ƙasar Iran kenan. Wannan shine dalili. Wato za mu dai zuba ido mu gani yadda za ta kaya wato a wannan fafatawa da ake yi. Allah ya samu dace.
Duk ƙasashen Afirka ta arewa, North Africa, da abin da ya shafi Jaziratul Arab da wasu sassa na Cyprus, duk mulkin Turkiya ne. Ka gane ko? Turkiya ce ta yi mulkin waɗannan wuraren a wancan zamanin.
Tun kafin ma Ingila ta zo ta yi nata.
Eh, tun kafin Ingila ta zo ta yi nata a nan yankin.
To amma abin da ya faru, wato daular Turkiya an rusa ta. An rusa daular Turkiya da aka yi yaƙin duniya na ɗaya. Kasan da aka yi yaƙin duniya na ɗaya, wato ƙasashe rabuwa suka yi. Akwai Allied Forces da Rasha da America da Ingila da Faransa, sai suka yi forming abin da ake cewa Allied Forces. Yaƙin duniya na ɗaya nake gaya maka. Su kuma can ɓangaren sai aka haɗu da Germany da Turkiya da Austria da Hungary, sai suka haɗe waje ɗaya, sai suka haɗe waje ɗaya. Su kuma suka yi forming abin da ake cewa Central Powers, Central Forces. To da haka wannan rukunin sai ya yaƙi wancan rukunin. Kaga abin da isa aka yi yaƙin duniya na ɗaya a 1914 zuwa 1918 aka yi yaƙin duniya. Kuma abin da ya ja yaƙin duniya, wato kisan wani Franz Ferdinand, wani archduke, wani babban wato mutum basarake, ka gane ko, na ƙasar Austria, aka kashe shi a Sarajevo. Wani Gavrilo Princip shi ya kashe shi, da shi da matarsa ya kashe su. To wannan shi ya jawo yaƙin duniya na ɗaya.
To rashin adalcinsa ne sa aka kashe shi ko adalci?
Eh, rigima ce ya kashe waɗannan manyan mutanen. To shine kuma Austria ita ma ta nemi ramuwa akan Serbia. Ka gane ko? Tunda a Serbia aka yi a Sarajevo, ramuwa akan shi a Gavrilo Princip da kuma gwamnatin, ka gane ko, gwamnatin ƙasar Serbia. Ita Australia ta nemi ramuwa. So da sai aka koma alliance, wancan Allied Forces da kuma ɗaya force ɗin da ake cewa Central Force. So da aka suka haɗu aka yi yaƙin duniya. To da aka yi yaƙin duniya na ɗaya, shine aka rusa daular Turkiya gaba ɗayanta. Shi janyo a sanadin rushewar a daular Turkiya, yaƙin duniya na ɗaya. Aka rushe daular Turkiya. To da aka rushe a daular Turkiya, sai wato aka zo kuma za a yi map, ka gane ko? Map za a yi, ma'ana za a samar da Taswirar a ita sabuwar ƙasar Turkiya.
Taswira.
Za a mata taswira, ka gane, tunda an rushe daulata, to kuma ita ƙasar za a yi mata iyaka, ka gane ko? Shine aka zo aka yi wa ita ƙasar iyaka, aka yi 1922, ka gane ko, wani abu da suke cewa Lausanne Pact, yarjejeniyar da ta ƙarasa rusa daular Turkiya, ka gane, a Switzerland. Aka yi wannan a yarjejeniya da wani a Mustafa Kemal Ataturk. Shi Mustafa Kemal Ataturk shi aka amfani da shi aka rushe daular Turkiya, Mustafa Kemal Ataturk, wanda kuma ya ɗau alkawarin duk wani abu na addini a Turkiya zai juyar da shi. Akwai wani waje da ake cewa Aya Sofiya, wanda a Sultan Muhammad na biyu, Sultan Muhammad Khan na biyu, a coci ce da juyar da ita ta koma a masallaci. Da Mustafa Kemal Ataturk ya zo zai mulki Turkiya, shi kuma sai mai da shi museum. Ma'ana kaga an juyar da al'amarin addini. So da haka secularization, ma'ana mai da Turkiya babu addini, wannan ne ya kawo musu shi Mustafa Kemal Ataturk. To Turawan Yamma da Ingila da Faransa, da Turkiya ta rushe, sai suka samu dama suka shigo Gabas ta Tsakiya.
To su suka mamaye inda suka mamaye.
Sai suka yi Franco Anglo colonization, ma'ana a mulkin mallaka na Faransa Da Birtaniya.
da na Ingila.
So da an rushe daular Turkiya, ita Ingila sai ta ɗauki Saudi Arabia da Jordan da Iraki. Ita kuma Faransa sai ta ɗauki Lebanon da Syria.
Ita dai Ingila duk inda take tafi ɗaukar mai maiko.
Yi mana, to ai ta fi ilimi ne.
Mai mai.
Ta fi ilimi ne. Ai ko da aka yi Berlin Conference 1884-85, ai ta ɗauki riverine environment. Riverine environment, inda yake da ruwa, nan ta ɗauka.
Da aka yi partition na Afirka.
Eh, aka yi scramble, aka yi wa wasu. Ai sai ta ɗau inda ya fi ruwa saboda tana da ilimi. Saboda haka sai ta ɗauki a Saudiya da Iraki da kuma Jordan.
Najeriya ta faɗa mata.
Su kuma Faransa suka ɗauki Syria da Lebanon. So da haka sai suka establishing Franco British mandate a wajen, ka gane? Birtaniya da Faransa sai suka mulki wannan wurin, ka gane ko, gaba ɗaya. Amma mulkin mallakar su ya ƙare a 1960. 1960s mulkin mallakar su ya ƙare. Kuma daga 1960 sai kuma ita kuma United States of America sai ta shigo cikin Gabas ta Tsakiya. 1960 USA sai ta shigo cikin al'amarin Gabas ta Tsakiya. Da America ta shigo cikin al'amarin Gabas ta Tsakiya 1960s, ita ma Rasha, Soviet kenan, ita ma sai ta shigo cikin al'amarin Gabas ta Tsakiya 1960s. Saboda haka sai Aka samu Soviet Union, Rasha kenan, sai suka je suka haɗa kai da Egypt da Syria. Ita kuma United States of America sai ta ci gaba da haɗa kai da renon Ingila, ta ci gaba da haɗa kai da su Iraki da Saudi Arabia da Jordan da kuma daga baya Israel. Ka gane? Ai saboda sun rusa daular Turkiya ne. Tun daga 1917 ake mata makirci, aka rusa ta domin a samar da ita ce ba ta hana lokacin gina Isra'ila. Tana da ƙarfi.
Tun a wannan lokacin.
Eh, tun a wannan lokacin tana da ƙarfi, ba ta bari a gina Isra'ila ba. So da aka sai aka yi wani a Arthur James Balfour Declaration 1917. A ciki aka rusa Turkiya. Ba rusa Turkiya, wannan ya bada dama aka samar da kafa Isra'ila a 14 May 1948 aka kafa a ita Israel, saboda an kauda ita Turkiya. Kuma aka yi amfani da Larabawan, ka gane ko, wani sarkin Saudiya da ake cewa Sultan Sharif Hussein, aka yi amfani da shi, aka lasa masa zuma cewa in an rushe daular Turkiya shi za a bawa ya mulkin musulunci. Ya yadda aka fara tada rigima a Jidda, aka turo wani a Edward Lawrence. In ka gana ganin wani fim Lawrence of Arabia, za ka ga fim din yadda aka rusa daular Turkiya, daga Jidda aka fara. Edward Lawrence soja ne, shi ya fara, dan Ingila ne. Ita da ya mutsi ziga su suka yi tawaye, aka wa daular Turkiya tawaye. Kuma da ƙarshe aka zo da aka karɓe daular, aka rusa daular, shi kuma sarkin Saudiya ba su naɗa shi ya zama sultan ɗin musuluncin ba gaba ɗaya.
Ai ya gama aikinsa.
Ya gama aikinsa, ka gane ko? So da haka Turkiya aka yi amfani da ita, da aka rusa ta aka kawo Kamal Ataturk, Mustafa Kamal Ataturk, aka kawo secularization, shine kuma aka kai ga kafa ita Isra'ila, duk da aina a Gabas ta Tsakiya. So da haka Amurka ta shigo Gabas ta Tsakiya da NATO, ita ma Rasha ta ɗauko Warsaw Pact.
Warsaw Pact.
Ka gane ko? Da Soviet Union su ma suka shigo Gabas ta Tsakiya. Sai da Rasha da Amerika sai suka ci gaba da raba kan ƙasashen Gabas ta Tsakiya. Kowa yana ɗaukan wani abu da muke cewa sphere of ideological influence, ma'ana inda zai iya aiwatar da aƙidarsa. Rasha ta Rasha ta ja nata Syria da Egypt, ita ma kuma America ta ja nata irin su Iraki, irin su Jordan, irin su Israel da Saudi Arabia.
Ko inda
Ka gane ko? Saboda haka sai aka raba Gabas ta Tsakiya.
To, wato haɗakar Iran da Rasha ta daɗe kenan.
Ai Iran daga baya suka haɗe da Rasha.
To, da tana hannun Amerika.
Ai da Iran tana hannun Ingila.
Ingila.
Da America. Ka gane ko? Kafin juyin juya hali da aka yi a April 1979, aka sa mata suna a Islamic Republic of Iran. Ka san an yi juyin juya halin 1st April, a 1st February, amma a April kuma aka sa mata suna Jamhuriyar Musulunci. To ana sa mata Jamhuriyar Musulunci, sai shirinsu da Ingila da America ya ƙare, saboda sun kori su, sun yi juyin juya hali, an kori America, an kori Anglo Persian Oil Company da ma har Dutch, irin Turan Holland, duk an kore su.
Dutch Germany ne ko?
A Dutch Holland, Dutch Holland, ba Germany ba. Su ma sai aka kore su, saboda su ma suna da kamfanin mai a lokacin, suna da consortium na mai.
Su Germany.
So da aka sai aka kori da Dutch da France da America da Ingila. Da aka juyin jihali sai suka ɓata. To tun daga sannan suka sa kafar wando ɗaya da Iran har yau, saboda wancan juyin jihali da suka yi, wanda ijanyo ma suka ziga Saddam Hussein 1980 zuwa 1988 ya fata-fata da Iran, sai da ya kashe wa Iran mutum daga soja zuwa farar hula mutum 65,000, Saddam Hussein.
Bacin irin lugudan wutan da sojojin Amurka suke karɓa a Gabas ta Tsakiya, suna ganin faɗan ya fi ƙarfinsu, saboda irin makaman da Iran take amfani da su makami ne wanda yake razana ga baki ɗaya social media na Amurka. Su kansu gidajen jaridan Amurka sun rasa wata ƙarya ma yanzu za su zo da ita su rarrafa, su yi rufa-rufar irin ɓarnar da ake yi wa Amurka. Suna yin karanci a yawan a ɓangaren rawaito labarai na sahihancin labarai abin da ke faruwa. Shi kansu yanzu Trump abin da ke kira shi ne ya ce a yi buɗe ƙofar jahannama a cikin Iran, ma'ana sojoji su barin wuta ta gabas, ta tsakiya, ta kudu, ta arewa a sansanin sojojin Iraniyawa. Kuma su dama sojojin Amurka sun je hari, ba sojoji suke hara ba, al'umma suke hara da gurare infrastructure na al'umma da asibiti da guraren da yara suke. Har yanzu ba su taɓa kai hari wani takamamme ba wanda zaka ce gashi nan sun illata, sun yi mugun illa wa sojojin Iran. Idan aka yi mata illar sojoji, tana fito ta gaya mana gaskiya, ko muna zuwa mu gaya muku, ba ta ɓoye ɓoyen an kashe mata sojoji. To har yanzu irin barnar da Amurka take ga baki ɗaya ba akan sojojin Iran take wani IRGC, akan asibiti take kuce takaicinta da gadoji da makarantu Da guraren al'umma wanda suke amfani a nan take wuce takaicinta, sai ma irin refinery ma da take kai wa hari. To yanzu Trump ya ce a buɗe ƙofar jahannama a Iran, a buɗe ƙofar jahannama. Abin da ya faɗa kenan, saboda an kai shi makwara, an kai shi makwara. Jiya an kashe sojoji guda biyar, yau kuma an kashe guda biyu. Kullum barin wuta ake. Makamansu da interceptor da suke harbowa duka babu wanda yake iya kare wannan makamin Iran. Inna lillahi wa inna ilaihi. Kai kai, kar fa ku manta fa, ku dinga joining din fa Telegram channel ɗina fa. Akwai update fa na rigiman nan fa wanda za ku gani kala kala. In a YouTube kake, kan a Instagram kake, ka shiga profile ɗina ga a bio. In kuma a Telegram, in kuma a TikTok shi ma ka
Yaƙi fa ya ƙara rincaɓewa gaskiya. Wato dakarun sojin ƙasar Iran sun kai wani ƙazamin hari kan sansanonin sojin Amurka na Al-Udeid da ke ƙasar Qatar da Muwaffaq Salti da ke ƙasar Jordan. Wato nan Muwaffaq Saltin ma ya fi kowanne muni, wanda rahotanni sun tabbatar da cewa an halaka sojojin Amurka da dama, wanda sakataren harkokin yaƙi na Amurka Pete Hegseth ya ce an halaka sojojin Amurka guda biyu, aƙalla wurin guda 40 sun ji ciwo, wasu suna karɓar magani, sannan an nemi soja ko sama ko ƙasa guda ɗaya ba a gan shi ba. Wanda wani tsohon janaral na Amurka da ake ce ma Alexis McGregor ya ƙaryata maganan Pete Hegseth, ya ce bayanan da suka samu ya tabbatar da cewa sojoji 14 na Amurka a ƙasar Kuwaiti sun mutu, sannan aƙalla ana zaton kusan sojoji 100 suka mutu a Muwaffaq Salti na Amurka a nan ƙasar Jordan, wanda bayanan da ya fito daga hannun ma'aikatan yaƙi na Amurka ƙarya ne. Sannan Iran ɗin ta kai ƙazaman hare-hare ƙasar Kuwaiti, banda na Qatar, banda na Jordan. Wato abubuwan a yankin ya yi muni bayan da Amurka ta kai ma gadoji hari a ƙasar Iran. Kuna gani ina magana ina cijewa, abin ne ba daɗi, abin ba kyau. Ku je Play Store sauke manhajar mu na ɗan show. Muna sai da data mai arha, mai karko, mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Wanda a bayanin da ke fitowa, Amurka gadoji take kai ma hari da asibitoci, ita kuma Iran.
A yayin da hankalin duniya ya ɗauku akan yaƙe-yaƙen da suke faruwa a Gabas ta Tsakiya tsakanin ƙasar Rasha fa da ƙasar Ukraine, ana can ana ci gaba da barin wuta wa juna. Inda a ranar 15 ga wannan wata da suka wuce, Rasha ta kai wani ƙazamin hari a wato ainihin ƙasar Ukraine, wani yanki da ake kira da Odessa. Inda a wannan harin da ƙasar Rasha ta kai an samu asarar rayuka mutum uku, sannan mutane da dama sun ji ciwo a wannan mummunan hari da ƙasar Rasha ta kai wato ainihin cikin ƙasar Ukraine, inda fa ashe ƙasar Ukraine tana nan tana shirye-shiryen kai wani ƙazamin hari wato a cikin ƙasar ta wato ainihin Rasha, sakamakon ramuko da wannan hari da ƙasar wato ainihin Rasha ta kawo cikin ƙasar Ukraine. Wannan wajen da kuke gani ba wai a abin nan bane, ba wai gajimare bane ko wani abu, a'a. Wannan cikin wannan wato ainihin duhun da kuke gani, sararin samaniya wani yanki ne a wato ainihin ƙasar Rasha, musamman nan a ɓangaren wato babban birnin su wanda ake kira da Moscow. Nan wajen da kuke gani gabaki ɗaya sararin samaniya wanda kuke gani kamar gajimare, hayaƙi ne ya turnike wajen sakamakon wasu munanan hare-hare da ita ƙasar Ukraine ta kai kan wato ainihin ɓangaren wato matatun mai na ƙasar wato ainihin ita Rasha a yau ɗin nan kenan, inda za ku gani dai hayaƙi ya turnike ko ina, inda hukumomi daga ɓangaren ƙasar Rasha sun ce a iya satin nan wato an harbo musu drone drone daga ƙasar wato ainihin Ukraine zuwa musamman nan Moscow region, kimanin adadin drone drone guda 2,000, inda su ce 200 daga cikin waɗannan drone ɗin sun nufo ne babban birnin ƙasar na wato ainihin Rasha wanda ake kira da Moscow, inda dai sun ce mafi yawa daga cikin waɗannan drone drone ɗin sun yi nasarar kakkaɓe su. Inda dai wannan hari da kuke gani wanda wato ainihin ƙasar Ukraine ta kai a yau ɗin nan cikin ƙasar Rasha, wanda kusan wannan hari shine dai kusan sama da shekara 2 ƙasar wato ainihin Ukraine bata taɓa kai wani mummunan hari da ya wato ainihin ya yi muni kamar wato ainihin wannan Ya ja dai babban barna a cikin ƙasar Rasha kamar irin wannan ba, wanda wannan hari da ƙasar Ukraine ta kai gaskiya ya ɗauki wato hankalin duniya sosai, inda dai za ku ga abubuwan dai ko ina magana ake akan wannan mummunan harin da ƙasar Ukraine ta kai cikin ƙasar wato ainihin Rasha a yau ɗin nan, inda an samu rayukan wasu, rahotanni su ce mutum wato ainihin takwas, wasu kuma kaji suna cewa mutum tara, sannan kuma da dama dai sun samu raunuka a wannan wato ainihin mummunan hari da ita ƙasar Ukraine ta yi, inda ƙasar wato Rasha dai ta yi alwashin wato ɗaukar fansa, ko in ce ramuwa, akan wannan harin da a ƙasar Ukraine ta kai mata, inda za mu zuba ido mu gani yadda abubuwan za su kasance. Amma dai maganar gaskiya, halin da ake ciki yanzu wato abin da babu daɗi. Yanzu dai za mu zuba ido mu gani, amma lalle tabbas na san a wannan karo sauran ƙasashen Europe da masu musamman ɓangaren nan wato ainihin na Ukraine sun san cewa ƙasar Rasha za ta mayar da martani, kuma wani mummunan martani ne wanda za ta mayar wanda sai ya girgiza wato ainihin yankin Europe, balle ma ita wato ainihin ƙasar ta Ukraine. Wannan sanannen al'amari ne. Lalle Rasha tana nan ta yi alkawarin mayar da mummunan martani akan wannan wato mummunan hari da ƙasar Ukraine ta wato ainihin kawo mata a wannan karo, inda za mu zuba ido mu gani yadda wato ainihin abubuwan za su kaya, wani irin wato ainihin martani ita ƙasar Rasha za ta mayar sakamakon wannan hari da ƙasar Ukraine ta kawo mata. Allah ya samu dace.
A ƙarshe dai analysis ɗina wanda na yi akan Argentina ya tabbata da nake ce muku World Cup ɗin nan zai zame ya zama campaign na Yahudawa ga baki ɗaya. Yanzu abin da ke wakana, ba san raina nake faɗa ba, yanzu abin da ke wakana, ambassador na Argentina wanda ke zaune a Jerusalem ya ɗauki bal da rigar Argentina ya je ya miƙa wa Netanyahu ziyara, yake bashi namba kuma yake bashi bal ya riƙe, har ya kira ma shi kansa shugaban ƙasar wannan shugaban ƙasar Argentina suka gaisa da Netanyahu. Netanyahu yake ce masa, "Tabbas za mu supporting ɗinka sosai, nasarar ku kamar nasarar mu ce," da abubuwa kala kala. Ku abin bai taɓa shiga ƙwaƙwalwa, bai taɓa, ba ku taɓa kanku tambayar ba ta yaya aka yanzu wannan abu ma me ya kawo dan Allah Yahuda cikin wannan abin? Saboda mai World Cup ya ɗaya daga cikin abin da yake jawo hankalin miliyoyin ko ce biliyoyin jama'a da sassan duniya. Kowa yana kallon football, kuma football tana ɗaya daga cikin abubuwa da take shiga ran mutane. Shi yasa wani za ku ji in ambaci an taɓa wanda kake so, wani ma kai ka zagi ko ka faɗi magana saboda abin da kake so kenan. To su kuma wannan abin da kake so ɗin nan za su yi amfani da shi su dinga yaɗa manufarsu da aƙidunsu. Na san cewa ba kwa son Netanyahu ko ba haka ba, amma ni gaskiya ce na zo nake faɗa, kuma na analysis a kai nake ce muku wannan abin zai zama propaganda ga baki ɗaya na Israel ga baki ɗaya. A yanzu haka gashi nan shi kansa shugaban ƙasar Argentina ya yi submitting, kuma da wasu halaye dama na 'yan Argentina sun nuna Messi dama mutumin kirki ce. Maganar gaskiya, ban taɓa cewa ya tsani musulmi, Messi mutumin kirki ne, amma akwai wasu halayensa waɗanda sun bambanta a tsari na harkar geopolitics. Kun gane yadda yake supporting ɗin Yahuda. Messi ba Yahude ba ne ba, amma Yahuda suna control ɗin shi, yana yin abin da suke so. Kun gane, ban ce azzalimi ba ne, ban ce wani a mutumin kirki ne gaskiya, amma ku sani cewa wannan World Cup ɗin ya zama gabaki ɗaya propaganda na Yahuda. Da ba dan magajin garin New York ba, Mayor na New York ya ce duk sanda Netanyahu ya shigo United States ya sauka a New York, sai ya danke shi ya miƙa shi hukuma, sun miƙa shi Hague, ya an tura shi Netherlands ya fuskanci arrest warrant ɗin shi da aka sa masa globally. Abin da ke wakana kenan. To ba zai iya shiga ba saboda magajin garin New York ya yi alwashin zai kama shi. Da sai yanzu Netanyahu ya je wannan final ɗin a bawa Messi kuma zo da shi a zo kamar yadda Laraba suka sa masa wannan rigan nan, haka shi ma zai zo ya bashi na Israel da wasu abubuwa da dama. Gabaki ɗaya yanzu kaf wannan bal yanzu ta zama hankalin Yahudawa. Kurin dai ku san dai me kuke yi dai. Dan zaka supporting abin kai supporting ɗinka, ban hana ka ba gaskiya, wannan ra'ayinka ne, amma ba zai in zo in kama magana ba. Eh, duk da cewa ni dan adam ne, ina kuskure, zan iya ƙasar raina wani zubin, amma ku sani cewa Duk abin da analysis ɗin da na yi na predicting ɗin shi akan abin da zai faru, in dai ka biyi labari na, gashi yana ta zuwa gaske, yana ta zuwa gaske. Wannan gabaki ɗaya nasarar Argentina ta fara koma hannun Yahudawa. Allah ne kaɗai san irin amfanin da za ta yi da ita, su manipulating ɗin media da abubuwa kala-kala na campaign. In kana so ka saurari me aka ce a audio ɗin nan, ba zan iya dinga sa muku audio ba saboda ba na son copyright issue a account ɗina, saboda muna samun arziki da Facebook. To ba zan dinga muku play ɗin abubuwa saboda ba na so copyright issue ya dinga zuwa. Ku shiga Telegram ɗina, zan ajiye muku link channel, ko kuma a TikTok kake ko Instagram, ka shiga bio ɗina, za ka ga link na Telegram, ka shiga subscribe, zan sa maka bidiyon na Argentina nan da wannan ambassador Argentina da Netanyahu, abubuwan da suka tattauna.
Wato abubuwa da dama sun faru a cikin kwana 2 nan a yaƙin da ake fafatawa tsakanin ƙasar Amerika da kuma ƙasar Iran. Wato wata sabuwar 'yar wasa tana nema ta shigo cikin wannan wato yaƙi da ake tsakanin ƙasar Amerika da ƙasar Iran. Wato wannan sabuwar 'yar wasa ita ce ƙasar Pakistan. Amma kafin mu kai ga nan, a kwana 2n da suka wuce shugaban ƙasar Amerika ya yi iƙirarin cewa lalle zai fara kai hare-hare wato kan gadoji da kuma wato ainihin tashoshi na wato ainihin jiragen ƙasa da ke ƙasar Iran da kuma power plants, ɓangaren wato ainihin wutar lantarki kenan, inda a nan take ita ma ƙasar Iran ta fito ta yi iƙirarin cewa duk fa wata wato ainihin wani hari na ƙasar Amerika da ya kai da ya danganci ɓangaren wato ainihin gadojinta ko kuma ɓangaren wato wutar lantarki, to fa ita ma za ta mayar da martani ne ga kan ƙasashen da suka ba da wato ainihin filayensu aka yi amfani da su wajen kawo ma ƙasar Iran wannan hari. Inda a jiya shugaban ƙasar Amerika ya kai wasu munanan hare-hare kan musamman wasu gadoji a nan Bandar Abbas, inda gadoji ne guda biyu wanda duka wannan gadojin wato a jiya ƙasar Amerika ta karya su kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyo. A mayar da martanin da ita ma ƙasar Iran ta yi, lalle ta kai hare-hare ɓangaren wutar lantarki na ƙasar wato ainihin Kuwait a jiya, inda kuma a wannan dare da ya gabata ita ta ƙara kai wasu munanan hare-hare wato ainihin a ƙasar wato ainihin Bahrain. Ita ma dai duk a mayar da martanin da a kan kai hari da aka yi kan gadoji, inda daman ta yi alkawarin cewa in dai aka taɓa power plant nata, to fa gabaki ɗaya wannan yankin na Gulf zai zauna cikin duhu, ba wuta ko ina kenan. Inda ta ce dai kamar dai in ka taɓa min ni ma zan taɓa ma, in ka taɓa min gada kai ma zan taɓa ma gada, wutar lantarki wutar lantarki. Haka dai ta ce ba za ta wai ba wani hari wanda za a kawo mata wanda bata mayar da martani ba. Inda dai halin da ake ciki a yanzu kenan. Inda kuma daga ɓangaren wato ainihin sabuwar 'yar wasa da take nema ta shigo cikin wannan yaƙi, wato ainihin ƙasar Pakistan. A ƙasar Pakistan ta bi sahun ƙasashen wato ainihin a ƙasar Amerika, su Saudiya, su wato ainihin a Isra'ila wajen wato gargaɗi wa ƙasar Iran akan hare-haren da take kaiwa, inda ta ce ita ƙasar Pakistan cewa ba za fa ta laminci wato ƙasar Iran ta kai hare-hare cikin ƙasar wato ainihin Saudi Arabia ba. Ta ce ba za ta laminci wannan ba. Inda ta yi suggesting cewa gwandama misali a ce a bar wato kamar proxy na ƙasar wato ainihin ita Iran su yi direct yaƙi tsakaninsu da ƙasar wato ainihin Saudiya. Kamar daga da abun nan kenan 'yan Huti da kuma ƙasar Saudiya, inda ta ce ba za ta laminci dai ƙasar Iran ta kai hare-hare cikin ƙasar Saudiya ba. Me hakan yake nufi? Hakan yana nufin kenan ko da hari ya taso daga ƙasar wato ainihin Saudiya ya sauka cikin wato ainihin a ƙasar Iran, ƙasar Pakistan yanzu ta fara nuna cewa fa ba za ta laminci ƙasar wato ainihin Iran ta kawo hari wannan wato ainihin cikin ƙasar Saudiya ba. Inda kuma a wannan ikirarin da shi shugaban ƙasar Amerika ne na kai hare-hare kan wato ainihin wutar lantarki da sauransu na ƙasar Iran, ita kuma ƙasar Iran ta ce duk ƙasar da aka yi amfani da wato ainihin filinta ko harin ya taso daga ƙasarta, to fa ita ma za ta mayar da martani ne cikin wannan ƙasa wadda harin ya taso daga cikinta. Kenan abun nufi, misali yanzu idan wani hari ya taso na ƙasar Amerika daga ƙasar wato ainihin Saudiya, aka hari kamar wutar lantarkin su, misali aka haro hari ya tashi daga ƙasar Saudiya ya sauka cikin ƙasar Iran ya hari wutar lantarkin su, to fa ita Pakistan ba za ta laminci cewa wai ƙasar Iran ta mayar da martani ta hari kuma wato wutar lantarki ta ƙasar Saudiya Arabia ba. Kun gane abin? Tunda dama ita tsakanin wato ainihin a Pakistan da kuma ƙasar Saudiya an ƙulla wata alaƙa ta tsaro wanda kamar idan ka taɓa wannan ni ma ka taɓa ni.
Sun kulla wannan alaka tun a kwanakin baya, in za ku iya tunawa, farko tun kafin dai bayan wannan yaƙin na kwana 12 da aka yi na waccan shekara, akwai lokacin da aka yi alakar na har ƙasar Pakistan ta tura sojoji da jiragen yaƙi da sauransu da yawa dai cikin wato ainihin ita wannan ƙasa ta Saudiya. To inda a wannan karo dai ƙasar Iran ta, wato Pakistan ta bi sahun ƙasashe masu yi ma wato ainihin Iran gargaɗi, inda take cewa ba za ta laminci wannan ba, gwanda-gwanda wato ƙasar wato ainihin mayaƙan Huti su fafata tsakaninsu da ainihin ita Saudiya. Gwanda mayaƙan Hutin su fafata, amma in dai za a yi ne direct tsaka ƙasar wato ainihin Iran ta kai ma ƙasar wato ainihin Saudiya hari, ƙasar Pakistan ta ce a wannan karo ba za fa ta laminta ba. Inda dai za mu zuba ido mu gani yadda abubuwan za su kasance, amma dai abubuwa suna ta ɗaukar zafi, inda a jiya ita kuma ƙasar wato ainihin Iran ta fitar da sanarwar cewa fa daga yanzu ƙasar Iran fa ta daina wai ainihin kare kanta, to ta fa za ta fara kai farmaki. Inda bayan fitar da sanarwa a kwanakin baya da shugaban ƙasar Amerika ya na cewa za su yi wato ainihin ba waɗannan mayaƙan na Kurdistan na ƙasar wato ainihin Iraq, waɗannan mayaƙan wai za su sun ba su makamai, sun tara musu dai makamai waɗanda suke wannan makaman da yawa ne, ana so a yi amfani da su wajen wato ainihin kai farmaki, ground invasion, shiga ƙasar Iran ta ƙasa kenan da ƙasar Amerika take magana za ta yi amfani ne da waɗannan wato ainihin mayaka da ke cikin ƙasar Iran, inda da ke cikin ƙasar Iraq, inda shi shugaban ƙasar Amerika ya fito ya yi wannan magana, kuma ƙasar Iran ta samu bayanan sirrin cewa eh lalle wato an ba su makamai, an tara musu makamai domin ana so a yi amfani da su a shiga ƙasar Iran ta ƙasa. Wato ƙasar Larabawa sai ka rasa ina hankalinsu yake. Waɗannan mutanen su ne wai za a tura su je su yi yaƙi da ƙasar Iran wa ƙasar Amerika a kashe su. Alhali ƙasar Amerika tana da sojoji, tana da komi, me yasa ba za ta tura sojojinta ba? Sai ku su kuma sun amince, an ba su makaman, an yi komi. To fa a daren jiya ƙasar Iran ta ce za ta fara kai farmaki. A jiya waɗannan da kuke gani wato ainihin kamar bare-bare ne na waɗannan ainihin Kurdawan da suke cikin wato ainihin ƙasar Iraq. Ku dai duba ku gani wannan har-haren da ƙasar Iran ta kai ma wannan wajen inda aka tara waɗannan makaman take bombing nasu a jiya kenan. Inda za ku ga yanzu dai abubuwa suna ta wato ainihin ɗaukar wani sabon salo, za mu zuba ido mu gani yadda dai za ta kaya. Amma fa yaƙi a Gabas Tsakiya yana wato kusan za ka iya cewa yanzu aka fara shi, maganar gaskiya kenan, domin abubuwa da dama suna ta bijirowa waɗanda suke nuna cewa wannan yaƙin har yanzu da saura. Allah dai ya sa mu dace.